Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakamako. Wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to Bature na gode, Allah ya saka maka da alheri. Ka yi matuƙar ƙoƙari. Yana amsawa da amin ya bar gidan da saurinsa. Kaka ta ja 'yar makauniya ta cire mata kayan jikinta ta mata wanka da ruwan zafi. Ta shafa mata mai tare da sanya mata wasu kayan, sannan ta ba ta tuwon dawar da ta tuƙa musu. Ganin ana shirye-shiryen magariba, ga shi ta san halin jikar tata da saurin bacci. Bayan an idar da sallar isha'i, yana cikin cin abinci a kusa da Adda. Ya ji maganganu suna tashi sama-sama a ƙofar gida. Muryar babansa da ya jiyo ya sa shi kallon Adda ya ce, "Adda, kamar babana." "Eh, amma ba inda za ka je." Ai kafin ta kammala zancenta ta gan shi a bakin ƙofa. Daman sanin halinsa ya sa ta fara taka masa birki, sai dai kuma taka birkin nata bai yi amfani ba. Ya fita ne daidai lokacin da baban ɗaya daga cikin yaran da ya nutsa a ruwa yake cewa, to shi don ubansa ina ruwansa da su da zai kusa kashe mana yara don munafurci, wai sun jefa 'yar makauniya a ruwa. Hauka ake yi ne da za a bar yaro ya addabi kowa a gari? Wallahi sarkin baka ka ja wa ɗanka kunne. Idan ba haka ba sai na kusa kashe shi. Sai na kusan kashe shi da duka, don ba za mu bar shi ya fara kashe mana yara ba. Sai jin muryarsa suka yi yana cewa, to su ɗin ma don ubansu me ta musu za su kashe ta a ruwa? Ko don ita ba ta da gata? To wallahi ni ne gatanta. Ko uban waye ya taɓa ta sai na ɗau mataki a kansa. Sarkin baka ya ce, ka min shiru Bature. To baba. Ka min shiru na ce. Ya buga masa tsawa abin da bai taɓa masa ba. Ya yi shiru. Tsintacciyar mage ce za ta yi mage? Ta ina furen juji ya taɓa albarka? A dai yi mu gani. Kuma kai da kake tambayar uban wa ya ce su tura ta ruwa, to ka yi da ubanka, ga shi nan sarkin baka. Ya ƙarashe maganar da nuna sarkin baka sannan ya juya yana sababi. Damuwa ce ƙarara ta bayyana a idanun sarkin baka da tashin hankali. Bai bi ta kan Bature ba ya shige cikin gida yana kiran Adda. Yanayin kiran ne ya saka ta fitowa daga ɗaki da sauri tana cewa, na'am malam, wannan kira lafiya? Wani irin kallo yake mata da ya tsorata ta, ta sake cewa, lafiya dai malam. Me yasa ya kira shi da tsintacciyar mage? Wace maganar kika fitar? Shiru tai tana nazarin tambayar, tana fahimta ta yi salati ta ce, wallahi malam ban san komai ba. Wane ne haka? Tsaki ya ja ya wuce ɗakinsa ya bar ta ta zuba tagumi cikin tashin hankali. Tsawon kwana 2 gidan sarkin baka ba farin ciki a gidan, kuma ba sakin fuska balle raha irin ta mata da miji, saboda rigimar da sarkin baka yake mata. Dan yana tuhumar ta da bayyana sirrinsa, yayin da ita kuma ta kafe a kan sam bata san maganar ba. Lamarin da ya ƙi daɗi tun da Bature ya ga iyayensa sun shiga wannan yanayi a kan maganar da Malam Mudi ya yi, sai ya tunzura matuƙa. Dan bai taɓa ganin abin da ya kawo saɓani a tsakanin iyayen nasa irin haka ba, tun da ya yi wayo. Amma a kan wannan maganar da ya ji daga bakin Mudi, kullum sai an yi rigima, duk da shi bai fahimci inda maganar ta dosa ba. Sai da ya bari dare ya yi ya saɗaɗa ya fice daga gidansu zuwa gidan Malam Mudi. Daman ɗakin dabbobinsa a hanyar waje yake. Ya shiga ya buɗe su ya kora su a hankali, babu wanda ya ji a gidan. Sai amaryar Malam Mudi ce kawai ta ji motsin fitarsu. Ita kuma akwai tsoro kamar farar kura. Don haka ba ta yi yunƙurin yin magana ko fitowa ba, saboda ita a tunaninta ɓarayi ne. Sosai ya yi tafiya da su cikin daren har zuwa gonar maƙwabcin Malam Mudi da suke yawan samun saɓani da shi saboda ƙwatar gidan Malam Tanko da take saboda kwatar gidan Malam Tanko da take bin ginin katangar Malam Mudi. Ya shigar da su tsakiyar gonar sannan ya fito ya bar su suna karairaya masarar da ta fara tasawa. Suna taunewa tare da far mata, wasu suna take shi. Kafin gari ya waye awaki sun yi kaca-kaca da gonar Malam Tanko. Ko da Malam Tanko ya riski dabbobin Malam Mudi a gonarsa, nan fa rigima ta tashi, ya yi sama har gaban hukuma, dole Malam Mudi ya biya kuɗaɗen da aka yanka masa.
Na tarar gonar. Kuma kuɗaɗe ne masu yawan gaske wanda biyan su ya jefa Malam Mudi cikin ƙunci da baƙin ciki. Burin Bature ya cika, ya saka shi baƙin ciki shi ma kamar yadda ya saka iyayensa, waɗanda ya fahimci sun shirya daga baya. Tun daga ranar da Bature ya yi alƙawari wa Kaka Hama ya fara zuwa yana kai 'yar makauniya yawo. Ko'ina take so a cikin garin sai ta yi wasanta iya son ranta kafin ya mayar da ita gida. Haka suka shaƙu sosai da shi. Duk garin nan an san Bature da 'yar makauniya. Har gidansu yakan kai ta gurin Adda su yi ta hira. Duk da ba ta ganin sa, amma a ranta tana jin babu wasu mutanen kirki a garin. Bayan kakarta sai Bature da iyayensa. Har kitso Adda take mata idan sun yi yawo da Bature ta gaji sosai. Ta mata wanka, ta wanke mata kaya. Kakarta har gidan take zuwa godiya, wata ran yakan tafi ruga ya bar ta a gidansu gurin Adda. Idan ya dawo ya haɗa mata madara da nono, ya kama sandarta ya raka ta har gida. Ya ba wa kaka ya ce a mata kunu da nonon madarar kuma a ba ta ta sha. Sai da ya zama babu wanda ya isa ya taɓa 'yar makauniya a garin Lima. Matuƙar kuwa ka taɓa ta, to ka taro faɗan da ba ta ƙarewa tsakaninka da Bature, kamar yadda Zainabu ta yi kuma ta janyo wa mamarta fashewar plastic bucket. Yau ma kamar kullum da aka saba kai ƙarar shi gidansu. Maman Zainabu ce ta zo gidan tana ta bala'i tana kumfar baki a kan robarta da Bature ya fasa. Adda ta dinga ba ta haƙuri amma kamar zuga ta take yi, can sai ga Bature ya shigo. Yana riƙe da sandar 'yar makauniya suna hira suna dariya. Rake ne a hannunta wanda ya siya mata da kuɗin da ya wa wani mai lambu aiki da safe na ban ruwa. Hakan yakan yi a wasu lokutan, duk kuɗaɗen da yake wahalar neman su a kan 'yar makauniya yake ƙarewa. Bala'in da ya ga Umma Hansatu take yi ya tsaya kallo, sai kuma ya ja tsaki ya kamo hannayenta duka. Ya kai ta kan tabarma ya zaunar da ita tare da ajiye mata sandarta. A gefenta ya ce, "Indo, ki sha rakenki hankalinki kwance. Kar ki damu da duk wani haushin kare. Yauwa ƙanwata, idan ma bai ishe ki ba ki faɗa min yanzun zan je in ƙara siyo miki. Akwai sauran kuɗi, kin ji?" Tana murmushin jin daɗi ta ce, "To na gode, Allah ya saka da alheri." "Amin baiwar Allah." Ya ce yana murmushi tare da gyara mata saitin raken a bakinta tamkar bai ji bala'in da Umma Hansatu ta dawo da shi kansa ba. "To ka kiyaye ni, ka ji na faɗa maka. Duk iskancinka kar ka kuskura ka shiga gonata, marar kunyar yaro kawai. Ka addabi kowa, ina zai yiwu?" Wani irin kallo ya mata na rainin wayo da dara-daran idanunsa sannan ya ja tsaki. Ya tashi zai shiga ɗakinsa yana cewa, "Ni dai in ana son zaman lafiya to a fita harkar Indo. Idan ba haka ba ni ban damu in babbaka gidan kowa a ƙauyen nan ba, wannan ita ce abin da zuciyata take faɗa min." Salati Adda ta saka ta ce, "Bature, ka kiyaye ni. Wannan wani irin mummunan alkaba'i ne yake fitowa daga bakinka? Zan sassaɓa maka fa." Da baya ya dawo cikin fushi ya ce, "To Adda, bari zan yi a dinga zaluntar ta? Su ma su yi rayuwarsu mana su fita harkarta. Ni fa Adda akan Indo ba akan Indo ba ɗa ba uwarsa sai in kai dalla tafi can. Sai an yi magana ka tsaya kana zaro wa mutane idanu kamar ka ci kuɗin aike. Kamar ɗan maye dai." Yana magana yana lumshe idanu isasshe. "To a ɗinka wallahi kul." Hararta ya ja tsaki ya ce, "Za ki gani," sannan ya wuce ɗaki. Adda Salati ta sake rafkawa ta ce, "O ni Amina na ga ta kaina. Ya zan yi da yaron nan? Au, zan gani kake cewa, to in gani. Wallahi duk abin da ya same ni ko ‘ya'yana kai ne. Bari ma in je gidan mai gari." Daga cikin ɗakin ya ce, Ki je gidan mai duniya ba mai gari ba, duk sai na ji da ku." Haka ta fita tana sababi bakinta na kumfa, shi ko Bature ko a jikinsa sai ma shirin da zuciyarsa take yi a kanta. Dan shi ba a cin bashinsa sai an biya. Bai mayar da Indo gida ba sai da yamma, da sauran kuɗinsa ya sai mata soyayyiyar gyaɗa suka zauna a tabarmar kaka. Ta kaba yana murmushi yana murmushe gyaɗar tare da hurewa yana bata tana ci suna hira da kaka. Irin hirarrakin abin dariyar nan. Sai da ya gama bata gyaɗar ya bar gidan yana cewa, "Kaka, gobe kar ta bar Indo ta fita ko ƙofar gida."
Ba ya gari, zai je riga, sai ya dawo zai biyo ta gidan ya kawo mata madara. Umma Hansatu sana'ar ta yin kamu ne, takan matse shi da daddare, da safe bayan sallar asuba sai ta cuccura ta ɗaura wa yaranta su tafi talla har da goro ma. Amma a safiyar yau tana idar da sallah ta je ɗaga dutsen da take matsa kunun, da take matsa kamun kamin ya ce, "Ɗauke ni a hankali." Ba inda ba a duba ba amma shiru kake ji, nan fa gida ya kaure da zage-zagenta. Tana jefa maganganu wa mutanen gida. Wai mugunta ce kawai aka shirya mata, daman ana mata ƙyashi da hassada. In ba haka ba yau ta fara ajiye kamunta da za a ce an neme shi an rasa. Umma, ko dai Bature ba kin ce ya ce miki za ki gani ba? Ina ga ki koma gidan mai gari kawai tunda dama kin kai ƙara. Cewar Zainaba. Umma Hansatu ta ce, lallai kuwa na bar jaki ne na koma dukan taiki. Zan kuwa ci uban wannan yaron don na tabbata ma shi ne. Bari ki gani. Ta zari hijab ɗinta, ba ta yi la'akari da kasancewar lokacin safiya ba, ta wuce gidan mai gari. Tana ta sallama a gidan ba a amsa ba. Haka ta kutsa kai saboda hayaniyar da take jiyowa a cikin gida. Mai gari ta samu tumbur ba riga a jikinsa ana ta sosa masa jiki da tsintsiyar kwakwa, yayin da shi ma yake ta soshe-soshe tamkar zai haukace. Ko sannun da ake masa baya amsawa. Manya sun ji jiki kenan. Ta ƙarasa ciki da sauri tana cewa, "Subhanallahi, ranka ya daɗe, me yake faruwa haka? Asha asha." Uwar gidansa tana ƙoƙarin rufe masa jikinsa ya yaye zanin ya yi wurgi da shi yana salati. Saboda azaba ko kallon Umma Hansatu bai yi ba. Kin gan shi nan Umma Hansatu? Mu ma abin da ya ɗaure mana kai. Lafiya lau ya fita masallaci, sai ganin shi muka yi ya dawo haka a firgice yana soshe-soshe. Ayya, sannu ranka ya daɗe. To ko dai wani abu ne ya shiga rigar da ya saka, ko kuma a can masallacin wani ƙwaron ya cije shi ba? Amma ba na tunanin rigar da ya saka ce, don jiya na wanke ta da magariba. Tana nan kan igiya ban ɗauke ta ba. Sai da za a shiga barci. To wallahi ke ce, ke ce sila. Wa ya sani ko kin bar min kaya 'ya'yan aljanu sun yi goge-goge da shi. Wannan azaba da mai yayi kama fi sabilillahi. Cewar mai gari tare da tashi ya cikin ɗakinsa tamkar zai haukace. To ko za a duba rigar ce yaya? Amaryar mai gari ta ce, Umma Hansatu ta yi saurin cewa ai hakan za a yi, gara ta san menene tun wuri a nemi makari. Uwar gidan mai gari ta ɗauko rigar da ya cire aka warware ta, suna dubawa da yake yanzu gari ya waye sai ga abu nan ƙasa-ƙasa an mummulga a jikin rigar amaryar. An mulmulga a jikin rigar amaryar mai gari ta shinshina ta ce, "Subhanallahi, ai wannan ƙaiƙayin daji ne a jikin rigar nan." Me? Ƙaiƙayin daji? Karara fa kenan. Wannan itacen mai ɗan banzan ƙaiƙayi, i ga shi nan duk yadda aka yi an shafa wa rigar nan kararane. Ga shi nan kuma. Umma Hansatu da uwar gidan mai gari suka saka salati. Yanzun wane yaron ne ya yi wannan aika-aika? Umma kuwa idan mai gari ya kama yaran nan, amma kuwa idan mai gari ya kama yaran nan za su ci ubansu. Uwar gidan ta ce, Umma Hansatu ta yi zugum sannan ta ce, to ni bari in je, Allah ya kiyaye gaba. A dai yi bincike kar a ɗauki alhaki. Mun gode sosai Umma Hansatu. Kya gaida yaran. Ta ce to, sannan ta fice daga gidan. Zuciyarta tana zargin Bature da aikata musu wannan tsiyar. Don kuwa jiya da ta kawo ƙararsa gurin mai gari sai da aka kira su da shi da sarkin baka. Aka musu tatas a fada, tun a lokacin ta ga yaron yake ta kwafa. Lallai kuwa idan haka ne yaron nan ya fi ƙarfinta, tunda mai garin ma bai tsira ba balle ita. Gara ta shafa wa kanta ruwa, ta fita daga harkarsa kwata-kwata. Ko da ta koma gida yayin da suke sanar da ita, an ga ƙunshin abin kamunta a ƙofar gida cike da ƙasa. Kamun kuma an gan shi a kwatar gidan Malam Mudi. Sai cewa ta yi a bar maganar kawai, haka Allah ya ƙaddara. Baturen da ta yi zargi kuwa shi ɗin ne, don tun da aka ci mutuncin sarkin baka a fadar mai gari, ya ƙudurta a ransa cewa duk sai ya ci ubansu har da mai garin. Don haka ya saɗaɗa gidan mai gari kasancewar garin ya ɗan yi sanyi, saboda iskar da take ta kaɗawa kowa na ɗaki. Ba tare da an ankare da shigowarsa ba ya yi nufin zuba garin Ƙaiƙayin a cikin ruwan gidan, sai kuma ya ci karo da rigar mai gari a tsakar gida. Sai ya fasa waccan niyyar tasa, ya janyo rigar ya barbaɗe ta da ƙaiƙayi tamkar ƙuli a kan tsire. Sannan ya yi ficewarsa. Kai tsaye gidan Umma Hansatu ya wuce da gaggawa bayan ficewar shi daga gidan mai gari. Kasancewar katangar gidansu ƙarami ne, ta katangar ya tsallaka ya shiga. Yana sanda ya janye dutse kan kamun, a hankali ya ɗauke ƙunshin ya tsallaka katangar. Ya fice, sai da ya yi nisa da gidan ya zazzage kamun a kwata. Ya cika ƙasa a abin, sannan ya je ya ajiye a ƙofar gidan. Ya yi tafiyarsa. Yana zaune a gabanta yana kallon yadda take shan madarar da ya kawo mata, yayin da take ta farfara idanunta. Yadda makafi suke yi, tausayinta matuƙa ne ke ratsa shi. Zai yi fatan Allah ya warkar da Indo daga wannan makantar, ita ma ta ga duniya da abin da yake cikinta. Ko na ke cikinta, ayoyin Ubangiji da abubuwan al'ajabi da na haushi. Indo, ya ce yana waina hannunsa kusa da fuskarta. Na'am yaya. Ya matso sosai ya ce, kina gani na? Me na yi yanzu? A'a, ba na ganin ka, amma na ji motsinka. Da gaske? To me kika gani? Shiru tai kamar ba za ta yi magana ba, sai can ta ce, duhu, duhu, ba kya gani? Amma ya aka yi kika san duhu, Indo? Ta san duhu Bature. Da wayonta makantar ta kama ta ai. Bata cika shekaru 3 da makancewa ba. Cewar kaka ma da take bin su da kallo tun ɗazun. Juyowa ya yi yana fuskantar kaka, yanayin fuskarsa ta sauya. Ya ce, kaka, me ya sa ta makance? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.